Rahmatullah yan uwa, ka fara kallon wannan bidiyon kafin ka ci gaba da amfani da wayarka. Yau shine bidiyon da zamu muku insha Allah. Bidiyon nan ya ƙunshi abu mai matuƙar amfani wanda mutane da dama suna amfani da wayarsu ba san da akwai wannan gagarumin matsala a cikin wayarsu ba. So kafin mu nuna muku wani matsala muke nufi, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ina roƙon da ka danna min subscribe, sannan ka latsa min ƙararrawar sanarwa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, bari mu je bidiyon namu. So abin da muke so shine, abin mataki na farko shine mutum zai shiga inda aka sa settings a wayarsa. Yana shiga gurin da aka sa settings, so zai iya scrolling, ma'ana kamar yadda nake yi, ya dinga yi ƙasa, ya dinga yi ƙasa, sai ya zo inda aka sa app. Inda aka sa app ɗin nan sai ya shiga. Yana shiga inda aka sa app, so za ka ga akwai abubuwa da dama. To ba ruwanka da kaza ko kaza, sai ka zo nan gurin da aka yi alamar ɗige-ɗige, sai ka latsa. Kana latsawa za ka ga wani guri da aka sa permission manager, sai ka shiga. Kana shiga permission manager, gashi nan kuna gani. So amfanin wannan abin shine, a bidiyoyi da muka yi muku na baya mun nuna muku illar ɗauko applications ku ba su damar su samu damar accessing ɗin abubuwan da ya shafi wayarku. Misali, tun daga kan kyamarar da take wayarku da microphone, mic ɗin wayarku, da kuma abin da ya shafi hotuna da memorin wayarku da komai da komai na wayarku. To idan kuka shigo gurin app permission manager ɗin nan, shi zai nuna muku duk application ɗin da yake wayarku wanda kuka ba su dama na yin abubuwa. Yanzu misali, bari mu fara muku da farko. Misali, ga wani application, wannan na farkon, abin da shi yake yi, duk sanda na motsi, in dai da waya a jikina, duk motsin da na shi kuma yana ganewa, yana iya tura wannan motsi duk da nake yi lokacin da wayata take cikin aljihuna ko jikina, ya tura zuwa ga kamfanin da suka kirkira app ɗin. Kuma wannan motsin zai iya yiwuwa su amfani da shi ta hanya mai kyau ko abu. So amma ni a nan, tun da Samsung Health ne, kuna gani application ne wanda yake an kirkire shi, ana ce masa Samsung Health domin mutum ya dinga motsa jiki, ya kula da lafiyarsa, ya narka kitse da yake jikin shi da abubuwan da jikin shi baya so. So ni kaga na yarda da Samsung, don haka na ba su dama da su iya gane idan na motsi da sauransu, tunda application ɗin na lafiya ne. So sai abu na gaba a nan, kun ga me yake nufi? Kun ga application na har guda takwas na ba su damar su iya gano duk abin da yake cikin kalandar wayata. Kuma kalandar waya, yadda kuke gani, ga su na application ɗin, kun ga ciki har da Facebook da waye. So wa'annan su application ɗin, mu Hausa mu ne ba mu fiye damuwa da kalanda ta cikin waya ba, amma mafi yawan Turawa da duniya da ta ci gaba, za ga a cikin kalandar su kullum suka tashi da safe ko kuma tun dare za su shiga kalandar su sa su zaɓi, misali yau 1 ga wata, sai su latsa 1 ga watan nan, sai su sa ƙarfe 1 misali, ko ƙarfe 8 na safe zan tashi in yi wanka, ƙarfe 8:30 zan kaza. Ma'ana duk abin da suke yi za su rubuta a ciki. So kaga kenan su ga duniyar da ta ci gaba kamar Turawa da suke amfani da kalanda ta wannan ba da dama na yin kalanda ɗin nan application su iya sanin duk abin da yake ciki, kaga zai wa irin wa'annan wayayyun illa, domin kamfaninnikan app ɗin za su iya gano kaza da kaza kake a rayuwarka, su je su sayarwa da wani. Don haka sai kai ƙoƙari duk application ɗin da baka so, ka kan Facebook, kawai sai kai sa deny. Kun gani ma misali a nan, dama ni tuntuni na sa deny, ban yadda Facebook ya accessing ɗin data ta ba. So kun ga ma kenan wannan hanyar da zan nuna muku, ko da kuna so ku ci gaba da amfani da Facebook, to ya kamata ku yi ƙoƙari ku shiga ku kukkulle bayananku. To yanzu kun ga abin da ya shafi gurin kira, ga applications nan, su ma suna accessing ɗin duk kiran da ne, kun gani. So sai ka shiga ka ga wani application ne, wani kamfani ne ka yarda da shi, sai ka goge. Sai ka idan ka ga application ɗin kamfanin da baka yarda da su accessing ɗin kiranka na waya ba, haka kamar Xender.
Kaga ai bai dace a ce ta sanya ake nake kira da sauransu ba. Kawai sai ka zo ka shiga gurin da aka sa deny ɗin nan, kawai sai ka kulle, sai ka hana ta ta san wani kira kake yi. Haka misali ga su nan dai duk za ku gani. Kaga kamar Google ɗin nan shi ma, misali Google App, shi ma sai ka danna deny, sai ka kashe deny anyway ko kaza misali, sai ka kashe. So a taƙaice kenan, misali kenan nake muku. Akwai abubuwa sosai. Ni abin da yasa na ba Google ɗina, saboda wani lokacin ina amfani da Google in umarce shi kira min wani in ina sauri, wayar ba ta kusa da ni. So wannan shine. Haka kyamara ta waya, za ku ga akwai application da dama. To duk sai ka bi su ka denying ɗin application ɗin duk da baka yadda da shi ba, sai ka bar iya application ɗin da ka yadda da shi. Haka gurin sound ɗin maganarka, ya kamata ka san wani application ne yake ɗiba duk abin da kai magana da kuma wanda bai dace ba ka bari. Duk sai ka kashe, shiga ka goge su. So haka misali tura saƙo na message, kun gani ga wasu application nan, in kuka duba za ku ga Facebook Messenger na hana shi, WhatsApp na hana, Xender ma na hana, Samsung Flow na hana. Duka wa'annan ma zan iya bi duk in kakkashe su. Su Google Play Store da zan iya denying ɗinsu da sauransu. To duk idan ka kakkashe, hakan zai baka in ba iya misali kaga kamar gurin message, kaga ce a ce iya application ɗin message ɗin da ya zo a waya shi kaɗai ne zai accessing ɗin saƙo da kake turawa. To don haka wa'annan kuna gani, ga kuma gurin storage, memory ka kenan. Nan ma za ku gani ga wasu apps nan, application ɗin kun gan su har guda 69 ne aka ba su damar da su accessing ɗin memorin kan waya. Su suma za ka duba duk sai ka denying ɗin suka kakkashe, saboda wasunsu da dama suna ɗibar bayanan da suke memorin waya ka ne su je su siyar. Gashi nan dai. Su wannan kusan su ne abubuwa dai da nake so 'yan uwa su waye da su, wanda barin permission na kowane application ya permission, ka bashi permission, ma'ana ka bashi dama ya iya sanin gurin kiran ka, kyamarar ka, wayannan abubuwan, su kalanda ka, su gurin kira da kyamarar ka da contact ɗinka da microphone ɗinka da gurin message ɗinka da duka, gashi nan dai, har da location ma inda kake. Kaga duk wannan misali ya kamata kowa ya zauna idan ya tashi ya samu lokaci ya zauna a gida ya kalli wannan kallon tsanaki, ya kalli duk application ɗin da ya ba su wa'innan damammakin, wanda bai dace ya bawa ba ya ƙoƙari duk ya kashe su, domin hakan barin su ɗin kaɗai ko a haka akwai matsala sosai. Domin na faɗa muku cewar wasu application ɗin wanda za ka ba su damar kyamarar wayarka za su iya amfani da kyamarar wayarka su kunna su ɗau wasu abubuwa da lokacin da kake amfani da wayarka kai baka san ma an yi haka ba, su ɗauke ka su ɗau bayanan gidanka ko wani abu da kake yi. Haka kuma microphone ɗin nan, kamar gurin sound ɗin wayarka nan gurin da gurin kyamararka, duk suna iya amfani da su. Gurin sound ɗin wayarka za su iya amfani da gurin wajen su ɗau sautin maganganun da kake. Wasu maganganun ma na sirri ne, kai baka sani ba, sai su ɗauka su je su tura zuwa kamfanin applications ɗin da ka ɗora a wayarka, su kuma su amfani da wa'innan maganganun da kai su siyarwa da wasu. Wa'inda babban illa inda take, wa'inda za su siyarwa da bayanan naka zai iya yiwa masoyanka ne, zai iya yiwa maƙiyinka ne. Kaga idan aka sayar da duk abin da kake ga maƙiyinka ta hanya mafi sauƙi, tunda ya gama sanin duk yadda kake, zai yi amfani da wannan damar ya yi maka mummunan illa da ba ma fatan hakan ya kasance. Ina fatan bidiyon nan ta ƙayatar da ku. Idan har ta burge ku, ina roƙon da ku danna mun subscribe, ku latsa ƙararrawar sanarwa, sannan ku share ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, naku Usman Fasaha. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.